سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد. Muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya tara waɗannan fuskoki masu albarka. Muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin sarki yadda ya tara mu a wannan bagire, a wannan masallaci, Allah ta'ala ya tarayyantar da mu a jannatul firdausi ranar alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya seta harasan mu wajen faɗar daidai, kuma Allah ya azarta mu yin aiki da daidan. Alal haƙiƙa, bayani da shehin malami Man Jamil ya gabatar, kusan maudu'in abin da aka ce za a tattauna, to kusan duk ko nan aka tsaya an kammala, alhamdulillah. Domin dai dama abin da ake buƙata shine magana akan ikhlasi, ruhin ibada, da shine ake dacewa, da shine ake karɓar aiki. Da aikin da ya rasa ikhlasi, ya rasa yi dan Allah, mai aikin yayi asara, yayi aikin banza. Shi yasa dukkaninmu muke fafutuka, kowa yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin yayi abin da ya dace kuma yayi abin da zai samu kyakkyawan sakamako ranar alkiyama. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya sa abin a mizanin kyawawan ayyukansa. Bayanai kuma da yayi, Allah ta'ala ya yafe masa, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, Allah kai mana muwafaka ya rabbal alamin. Domin sau da yawa mutane sukan kyautata wa mutum zato, sai a ce kaza da kaza da kaza da kaza, kuma wanda abun ba lalle ne ya zama haka ba, amma dai kyakkyawan zato ne. Allah ta'ala kai mana muwafaka. Za mu maimaita irin abin da Sayyidina Abubakar ya ambata, radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, yana cewa: "Rabbi la tu'akhidni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'al li khairan mimma yadhunnun." Wato Allah ta'ala, kar ka kama ni da abin da aka ambata, kuma ka gafarta abin da ba sani ba, ababen da kuma ba a ma yi zato ba. Allah ta'ala ya kai mu wannan bagira, Allah ka sa mu dace. Bayani game da ikhlasi kuma, idan kuka kalli yadda aka zaɓi wannan maudu'i a gab da watan Ramadan, malam ya yi magana akan hikima, ga watan Ramadan, ga kuma magana akan ikhlasi. Kamar ka ce wannan muhadara ta zo ne don ta kakkaɓe wa masu azumi ƙura game da ayyukan da za su yi. Ta zo ne don ta yi ƙoƙarin yin bita na musamman ga masu azumi don su gane abin da za su tunkara. Mai azumi wani mutum ne wanda yake wani gagarumin aiki da Allah da kansa ya zaɓi aikin ya zamto aikinsa ne. Shi yasa yake cikin Sahih Bukhari, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah da kansa yana cewa: "As-sawmu li wa ana ajizi bihi." Ya ce azumi nawa ne, kuma ni nake saka wa mutane da shi wannan aikin da suka yi na azumi. To ka ɗauki iya wannan gabar. Allah ta'ala bai ce sallah tasa ba ce, Allah bai ce aikin haji nasa ba ne, Allah ta'ala bai ambaci zakka da sunan cewa ibadarsa ce, wato nasa ne ba. Amma da ya zo magana akan azumi sai ce azumi nasa ne. To me ake nufi da cewa azumi na Allah ne? Me fa'idar da ke cikin danganta azumi ga Allah subhanahu wa ta'ala? Abin da za mu iya fahimta a matakin farko shine, kun sani duk wani aiki da ɗan adam yake yi nasa ne. In ka yi alkhairi a rubuta maka lada, in ka yi sharri a jinkirta, za ka tuba ko ba za ka tuba ba. In ka tuba sannan shikenan an kawar da abin. Idan kwa mutum bai tuba ba bayan jinkiri, sai a rubuta masa zunubi guda ɗaya. Idan kwa kai aikin alkhairi, mun ji yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatar da cewa za a ruɓanya ladan, ana tafi ana tafi 10, ana nan har zuwa 70, har zuwa ma abin da ya fi 70 ɗin. To kaga wallahu yudaifu liman yasha. To kai yanzu da zaka shiga wannan makaranta mai girma, makarantar azumi, kai da zaka shiga wannan jami'a mai girma, jami'ar azumi, zaka shiga ɗakin jarrabawa na kwanaki 30 ko 29. A iya waɗannan ranakun me ka shirya zaka yi, me ka tsara zaka yi, kuma wani tsani ka tsanantu da shi don a karɓi aikin? Har yanzu muna cikin watan Sha'aban. Watan Sha'aban tsani ne da ake tsallakawa a tattaka a matsayin matakala zuwa ga Ramadan. A cikinsa ne mutum zai yi duk wani yunƙuri da zai yi na tanadi na musamman. Ya haɗe da tanadi na shan magunguna. Idan kana da ulcer ko kana da wasu lalurori, je ka yi ta shan magani don ka tabbatar ka shirya wa watan Ramadan yana shigowa sai ka yi aiki ka'in da na'i.
Amma ba zai yiwu kana zaune ba kai wani shiri ba, ba ka nemi magani ba, ba ka yi ƙoƙarin kintsa lafiyarka ba, sai Ramadan ya zo kuma ka bige da cewa to za ka sha azumi, ko kuma ka yi ta tambaya, ya makomar mutumin da yake da kaza, ya iya aje azumi ko ba zai aje ba? Me ya hana ka yi shiri tun da wuri? Don haka bayan Allah, mutumin da zai fuskanci watan Ramadan ya kamata ya gane cewa zai shiga wata da'ira, zai shiga wani aji ne da zai rubuta jarrabawa. Kuma jarrabawan nan Allah ta'ala shi zai maki a kanta. Sannan gwargwadon abin da kai shi za a baka, ba za a zalunce ka ba, sai fa in rahamar Allah ta cika da kai sai a ninninka maka. Muna fatan Allah ta'ala ya sa mu dace da wannan. Sannan cewa azumi na Allah ne, ma'abuta masharhanta suka ci ranar alkiyama idan mutum ya yi wasu kurakurai, kun sani hadisin da Imam Muslim ya rawaita, shi kadai ya rawaici wannan hadisin ta hannun Imam Abu Huraira. Abinda nake nufi da haka, kun sani akwai hadisai guda bakwai da Abu Huraira yake banta da su, duk duniyar sahabbai ba wanda ya rawaici wannan hadisan sai shi kadai. Amma duk sauran hadisan za ku samu wasu sun rawaita tare da shi, wancan sahabin ya rawaici kwatankwacinsa, wancan ma haka, wancan ma haka. Amma wayannan hadisai guda bakwai shi kadai ya rawaita Abu Huraira, ba a ji daga bakin wani sahabi kuma bayansa ba. Ya ce hadisin muflis, a tadruna manil muflis? Kun san waye fallasashe? Waye mutumin da aka yi masa fallasa ko za a yi masa fallasa ranar alkiyama? Sahabbai suka nuna ba sani ba. Annabi alaihi salatu wassalam ce shine mutumin da zai zo da azumi da sallah da kaza da kaza da kaza da ayyukan alkhairai. Idan da babu wani abu da zai biyo baya, to aljanna zai shiga kai tsaye. Amma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to sai a bujiro da masu laifuffuka, sai ya zo ya cuci wani, ya zalunci wani, ya ta danna haƙƙin wani, ya yi kaza, ya yi kaza. Ya ce sai a yi ta zabtarewa, ana ɗauka daga ladansa ana ba wa wa'incan da ya ci bashinsu. Haka za a yi ta yi, a yi ta yi har sai wa'annan ayyukan nasa sun ƙare. Malamanmu suka ce a nan banda mas'alar azumi, suka ce duk sauran mas'alolin za a ɗau mas'alar zakkarsa, sallarsa, kazansa, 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 amma banda azumi. Me yasa? Dan Allah ta'ala da kansa ya ce azumi na wani kuma ni nake sakawa da shi. Da haka za a aje masa azuminsa a gefe. Bayan duk an kwashe dukkanin sauran al'amuran, to saura yaya? In yayi dan Allah, to dama azumi na Allah ne. Saura sakamako. Wani yunkuri yake da shi da za a tausaya masa a yafe masa? To shine wasu daga cikin malamai suka ce sai hadisin da Imam Abu Isa ya rawaita cikin sunan ɗinsa, cikin jami' ɗinsa, Imam Tirmidhi, hadisi mashhuri da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa za a zo da wani mutum ranar alkiyama. To shi wannan idan aka zo da shi, za a duba babu wani aiki ko ɗaya da yi mai kyau. Za a zo masa da sijillat, wasu manya-manyan littattafai 101, kuma kowane ɗaya daga cikinsu iya girmansa, iya nisan ganinsa. Wato in yanzu ganinka kana iya kallon ƙarshen masallacin nan, to iya girman littafin kenan ta ɓangaren tsawonsa. To ire-irensa har guda 101. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai abu dukkaninsu babu alkhairi ko ɗaya, babu. To wani irin mutum ne shi kuwa? Ce sai a duba abu ɗaya kawai za a tarar, sai a ce masa to kana da wata bitaka, kana da wani ɗan abu bai wuce kamar ID card ba haka. Me aka rubuta a jiki? Kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadur rasul. Sai Allah ta'ala ya ce masa kana da wata takarda a hannunmu da ba za mu tozarta maka ita ba. To sai a ɗauko wannan takardar, sai ce Allah, wannan takardar me za ta yi game da waɗannan zunubai masu yawa? Ba za a ce masa komai ba, sai a ɗaura littattafan nan nasa na zunuban akan ma'auni. Sai a ɗauko wannan kalma ta la ilaha illallah a ɗora ta akan mizani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai wannan kalmar ta rinjayi dukkanin wa'ancan littattafan. Shikenan daga nan Allah ta'ala ya masa rahama. To kaga wannan ɓangare na jin kai da tausayi da rahama ta Allah, wannan ƙofa ce mai girma. Muna fatan Allah ta'ala ya mana rahama. Shi yasa ya ce inna rabbaka wasi'ul maghfira. In ya so ya maka gafara shikenan. Allah ka gafarta mana. To a nan azumi Allah ta'ala zai ware shi. Wa in kana wannan mas'ala mas'ala ce da wasu daga cikin malamai suka ambata. Wasu kuma suna ganin a in an zo rabawan har azumin ma za a ɗauka a baya. Amma muhaqqiquna sun fi tafiya akan cewa banda azumi, wallahu musta'an. To sai mu zo mu kalli menene abin da ake buƙata mutum ya kula da shi a azuminsa. Mun dai yadda duk wani aiki da za a yi sai da ikhlasi, kamar yadda kuka ji malam ya ambata. Ikhlasin nan kuma Na sami malam yana ambatar zancen ɗaya daga cikin magabata, wanda haka Abul Walid Albaji, Allah ta'ala ya masa rahama, shi ma ya ambaci wannan, cewa ba za ka zama mai ikhlasi ba sai ya zama daidanka, abin da kake zahirinka da ɓoyenka ya zama daidai. Wato yadda za ka yi sallah Allahu akbar a killace, ka natsu, ka yi a gaban jama'a, ka rera sauti, ka yi duk abin da za ka yi da zummar ka yi karatu mai kyau, to in ka koma gefe a sirrancen ka ma a ji haka. Idan kwa baka yi haka ba, to me ya saƙon ɗaga sautin, me ya saƙon kyautata sautin a cikin sallah a cikin jama'a? Me kake so ka isar? Me kake so ka samu? Kuma wa kai wa abin? Wanda kai wa sallar a zahiri a cikin jama'a, cikin duhun ma shi kai wa. Da haka ya kamata ka daidaita aikinka da cikin a ɓoye da bayyane. To wannan shi yake tabbatar da cewa lalle mutum yana da lafiyayyen ikhlasi. Kuma daga illar rashin samun ikhlasi mai kyau, wallahi duk wani aiki da mutum zai, sai ka tara aikin gashi nan fam, sai a tashi kuma ranar alkiyama Allah ya ce baya so. Malam Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, cikin littafinsa al-Fawaid yana faɗan maganarsa mashhuriya, yana cewa wai al'amalu bila ikhlasin wala ibtida, ya ce kal musafir yamla'u dirabahu ramlan yanquluhu wala yanfa'uhu. Yace duk aikin da zaka yi babu ikhlasi, ba dan Allah ba, ba ku kuma yi koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, zai zama kamar matafiyi ne da zai zo ya ɗauki buhun nan irin na shinkafa ta gida, babban nan mai L ake cewa ko, a cika shi da turɓaya ko ƙasa, a ɗaure, sannan a ɗinke bakin, ka nemi a yi kama kama a ɗora maka a kadan aikin ka ne. Ya ce to haka za ka yi ta yawo da wannan abu, yanqulu huwa la yanfa'uhu, kana dakon ƙasa, duk kuma inda za ka je za ka samu ƙasa, baka da buƙatar sai ka yi dakonta, baka da buƙatar sai ka yi guzurinta. To haka aikin da ka yi in babu ikhlasi, wahala kawai za ka sha, kuma Allah ya ce baya so. Ashe kun ga lalura wajibi ne, tilas mu yi ƙoƙari wajen kyautata ikhlasin mu, mu yi ƙoƙari wajen yin aiki don Allah. Mu kalli rayuwar wasu daga cikin magabatanmu. Luqmanul Hakim da ake ambata, Imam Ash-Shu'abi, Allah ya masa rahama, yana ambata ya ce daga abin da aka nakalta, Luqman yana cewa ɗansa, ya kai ɗana, ka ji tsoron Allah wajen yin ayyukanka, ka yi ƙoƙari ka ɓoye tsoron Allahnka kada ya zama a bayyane, don gudun kada mutane su riƙa cewa a ai wane masha Allah, wane mai tsoron Allah ne. Wato alamar tsoron Allah ma in zai yi ƙoƙari ka ɓoye ta, kada ka zo ka nuna wa mutane jama'a kaza kaza kaza, wataƙila ka yi kalar tausayi, ka yi kalar asibiti, ka nuna masha Allah kai ɗin ahalan wa sahalan, ƙarshe kuma zuciyarka ba ta da kyau. Don kai haka ka ƙara cutar da kanka. Ya ce ka yi ƙoƙarin bayyana wa mutane abin da ke cikin zuciyarka, sai ka zauna lafiya. Wannan dai ishara ce da take nuna duk wanda yake son aikinsa ya zama karɓaɓɓe, to ya yi ƙoƙari ya zama yana da lafiyayyen ikhlasi ingantacce. Da yawa daga cikin magabata da aka samu suna ƙoƙarin kare ayyukansu. Malam Muhammad bin Wasi', Allah ya masa rahama, yana daga cikin manyan malamai da aka naƙalci ayyukansu na alkhairai a killace. Ya naƙalci mas'ala daga malaminsa Malam Ayyub As-Sakhtiyani, Allah ta'ala ya masa rahama. Ayyub ɗalibi ne na Anas ɗan Malik. Yake cewa ya kasance wataran yana zaune yana karantar da mutane, sai karanta wani hadisi. Yana karanta hadisin sai ya ji zai yi ƙwalla, kuka zai zo masa. Kawai sai aka ga ya ɗaga kansa sama yana dabara, sai aka je yana cewa wannan wace irin mura ce haka ta addabe ni haka, wace irin mura ce haka? Yana dabara, yana haka, yana ƙoƙarin share ƙwallar da ke ƙoƙarin zuba daga idanunsa, dan kada mutane su ce ah masha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba ce laifi ne idan ƙwalla ta ƙwace wa mutum ba. In kukan ya ƙwace wa mutum, wannan wani abu ne daban. Amma magabatan mu har kukan suna ƙoƙarin ɓoye shi dan kada shedan ya samu kaso a ciki. Imam Tabarani, Allah ya masa rahama, cikin Al-Kabir ɗinsa ya ambaci hadisi da sanadinsa zuwa ga abin nan Ubaidullah, Allah ta'ala ya masa ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wataran ya ga Ubay ya ga ɗaya daga cikin tabi'ai, sai ga goshinsa ya yi irin alaman nan ta sujada. Yana ganinsa, ashe ya lura da shi wataran ya yi sujada, sai ga yana ta goga goshin a abin nan a ƙasa. A dolen dole shi ma sai wannan alamar ta bayyana, da an gan shi a ce ahalan wa sahalan.
'Yan ruka'an sujjadan kenan. Yayi ta ƙoƙarin yayi haka, yana ganin sa wata ran sai ga wannan alamar ta bayyana, sai yake cewa wannan ya ɓata fuskar sa a banza, ya ɓata fuskar sa a banza. Domin aikin da kake yi, su waɗanda suke yin wannan shaidar take fitowa, ai bana jin haka suke suna gogawa. Yau da gobe ne, gwargwadon kuma yadda fatar mutum take. Wani fatarsa tana da taushi, wani fatarsa tana da ƙarfi, ya danganta da gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sa. Da haka dai kana da buƙatar ka kiyaye waɗannan abubuwan. Aikin da ake tafiya lahira da shi, za ka yi ƙoƙari ne ka cire ka san shaiɗan daga cikinsa, domin za ka je wa Allah ne da aikin. Allah, ga abin da na je na zauna a duniya, na gama zaman, yanzu ga sakamakon, ga aikin. Allah, kai nake so ka duba ka karɓa ko baka karɓa ba. Kuma dukkaninmu muna cikin wannan da'ira. Ashe kaga dole mutum yayi ka'in da na'in, yayi da gaske wajen yaƙar shaiɗan. Malam Al-Hasan al-Basri, Allah ya masa rahama, ɗaya daga cikin tabi'ai wanda malamai suke cewa maganganun Al-Hasan al-Basri suka ce kamar maganganu ne da suke fita daga kukuki na annabta. Wato in ka ji maganar, in ba a ce maka manzon Allah ne ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam, aka yi shiru, to wani zai iya ɗaukar zancen ya ce annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, saboda kyan zancen da fasaha da ke cikin zancensa. Amma shi da kansa, Allah ya masa rahama, yake cewa mun kasance mun ga wasu mutane, yana faɗa yana cewa wa in kana rajul, ya ce wani lokaci ana iya samun mutum yahtimul qur'ana ko yajma'ul qur'ana wama yashkuru bihi jaruhu. Yace mutum zai zauna ya haddace qur'ani ya kammala, amma maƙocinsa ma bai san ya haddace ba, maƙocinsa ma bai san ya haddace ba. Kana yi fa fa kana daga murya, kana yi a hankali, aikin lahira ne. Yi ƙoƙari ka taskance, ka samu kyakkyawan guziri wanda za ka ji daɗi ranar alkiyama da shi. Da haka sai an yi taka tsantsan a mas'alar ikhlasi bayan Allah. Haka zalika ya ce haka ɗayan mu ya ce wa in kana rajul la yatafaqahu fiqhan kabira, ya ce wa ma yash'uru bihi jaru. Yace ana samun wani zaka ga ya samu ilimi mai yawan gaske, yana da tarin ilimi, amma maƙocinsa ma baya iya ganewa, saboda kasuwar ba kasuwa ce ta tinƙaho da alfahari ba, kasuwa ce da ake ci don a tsallake a je ranar alkiyama in Allah ya karɓa ka samu ladanka. Kar ku manta jama'a, muna gab da shiga Ramadan, shi yasa waɗannan abubuwan ka kula. Dan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ana samun wani mai azumi, yana azumin amma bai da ladan komai, ya ƙarar da abin. Rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash. Yace akwai wani zaka samu yana azumin amma bai da komai na azumin sai ɗan karen yunwa da kishirwa da ya tara wa kansa, amma ladan ya riga ya yi barin ladan. Yace haka ana samun mutumin da zai tashi cikin dare yana sallah, fa ana ta yi, ana ta yi, ko a zo a baza abin nan a zauna, masha Allah, ana ta ibada. Can wani ya kira ya ce to mu fa muna masallaci, yana nan masallacin yana kiran wani, raka'a nawa kuka yi, kun zo wajen hutu ko ba ku huta ba tukun? Ina ruwanka da wannan? Me kake so ka nuna wa mutane? Ka yi taka tsantsan, ka yi da gaske. Wallahi imaninka shine abin da zaka samu tsira da shi da ikhlasinka. Kuma shi ikhlasin nan duk wani aiki da zai zo to a kansa ne zai ɗoro. In babu ikhlasin za ka yi aikin ne ka tashi a cutar kawai. Da wannan ne muke cewa lallai mutum ya yi ƙoƙari ka'in da na'in ya inganta ikhlasinsa. Kana iya ganin mutum gashi nan ka rena shi, watakila kuma mai daraja ne a wajen Allah. Kana iya ganin wani ka ɗauka mai darajar ne, sai an je gaban Allah kuma sai ka ga ashe ba komai ba kowa ba ne, bai da kima, bai da daraja ko kaɗan. Imam Malik, Allah ta'ala ya masa rahama, ya fitar cikin littafinsa Al-Muwatta, ba riwayar Malam Yahya bin Yahya ba, riwayar Malam Muhammad bin Hassan Ash-Shaybani, yace wataran wani mutum lokacin Sayyidina Abubakar, wani mutum ne ya baro garinsu daga Sana'a. Ina ne Sana'a yanzu? Yaman ko? Sana'a, ƙasar Yaman a yanzu. Ya zo ya samu Sayyidina Abubakar lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Sai ku gashi ya zo da guntulallen hannu, an datse masa hannu. Idan lokaci ya matso, an datse masa hannu. Ya ce gwamnanka na Sana'a ya zalunce ni, ya datse min hannu bisa ga sharri ba tabbas. An ce ya yi sata kuma bai yi sata ba. Sai na Bakar ya bashi waje a gefen gidansa ya ce ya zauna.
Aka aika wa shi gwamnan nasa da yake Sana'a cewa to ana buƙatar ya taho. Wannan bawan Allah, Sayyidina Abubakar radiyallahu tabaraka wa ta'ala an, bayan ya bashi wajen zama, sai ya ga mutumin nan in ya tashi da daddare yana sallah, za ka yi mamakin irin sallah. Har wata ran Sayyidina Abubakar da ya ga yana sallah yake cewa: "Ma lailuka bi laili sariki, kai dai irin wannan daren naka ba daren ɓarawo ba ne. Ɓarawo ba ya ɓata lokaci cikin dare yana gani da Allah haka kuma gari ya waye ya je ya sata ba." Shiga kaga ya ƙara yadda cewa dai zaluntar mutumin nan aka yi, lalle ba ɓarawo ba ne. To ana nan da rana kuma azumi, ga hidima a masallaci. Kwatsam cikin gida matar Sayyidina Abubakar tana da irin sarƙar wuyan nan. Kawai wata ran sai sarƙar wuya ta yi ɓatan dabo, aka neme ta aka rasa. Ina ya Allah, babu ya Allah, aka duba can, aka duba, aka rasa. Can mutumin nan shi ma ya zo da shi ake ta abin nan, ana ta dubawa, a duba can, a daga can. Sai aka ji yana cewa wani irin lalataccen mutum ne zai shigo wannan nagartaccen gida ya aiwatar musu da wannan aika-aika? Tir da mutumin nan, Allah ya tona masa asiri. Shikenan, kaga ya ƙara ba wa kansa kariya, a ce ai wannan ba dama ne. Ashe ɗaya daga cikin bayin gidan Sayyidina Abubakar ta tafi kasuwa wajen masu ƙira, kawai sai ta hangi sarƙar mai abin nan, matar Sayyidina Abubakar, ana ƙoƙarin za a canja mata yanayi. Sai kuwa ta ɗauka wannan sarƙar mu ce. Kaya kaya kaya, labari ya dawo, aka zo har gida, sai ga mutumin kaya tsoro tsoro. Ya aka yi kaza kaza? Ya tabbatar da cewa eh, lalle fa shi ne ya sata, tabbatar shi ya sata. Sai Sayyidina Abubakar yake cewa ba satarsa ce tafi bakanta min rai ba, bakar addu'ar da ya wa kansa na cewa Allah ya tozarta, Allah ya kai kaza, Allah ya kaza. Ya yi wasa da janibin Allah, domin ya kira wa kansa bala'i a lokacin da yake ganin kamar bala'in ba zai shafe shi ba, kuma ya san shi ya yi abu. Da haka haka ko aka kama shi aka zartar masa da hukunci. Abin da nake nema cikin wannan hadisin ko wannan asarin, za ku ga ga alamar nagartar, amma ba nagartar yadda ake ganin ta a zahiri ba haka take a cikin zuciya ba. To kaga ikhlasi da yi dan Allah, wannan muhimmin al'amari ne da ya kamata mu mai da hankali a kansa. Sannan bayan wannan, bayan Allah, duk wani abu da za ka yi, kamar yadda muka ambata, niyyarka ta kyautata, sannan kuma ikhlasin ka ya zamto kayi ne dan shi Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Akwai maganganun magabata tattare da wannan, kamar kuma yadda ba mamaki mu ambata muku mas'ala guda ɗaya, sai mu yi mu'alajan mas'alar ta ɓangaren niyya, sannan kuma ikhlasi ya shigo. Wai wasu mutane ne guda biyu suna zaune a waje guda, wannan ya yi bukkarsa a nan, wancan ya matsa can, shi ma ya yi tasa bukkar. Sai ɗaya daga cikinsu ya kwanta, sai ya mafarki. Sai aka ce masa, wane, idan ka farka da safe ko da asuba, ka tona ramin nan da ke ƙofar dandamalin ɗakinka, akwai wasu kuɗaɗe masu yawa, ka ɗauka. A mafarki ne. Wannan bawan Allah da ya farka sai fara tunanin, anya haka ne ko ba haka? Sai bai yi ba, ya tafi sabgoginsa. Dare ya sake yi, ya zo ya sake kwanciya, ya kwa sake yin irin wannan mafarkin: wane wane, idan gari ya waye ka tona ƙofar ɗakinka, akwai wasu kuɗaɗe, ka ɗauka. Ha, gari ya waye, sai kalli wajen kuma dai sai cika wannan adghasu ahlam, kawai hayaniyan mafarki ce. Aka yi na uku, ya sake yin haka. Shine fa maimakon ya tona, sai ya gaya wa maƙocinsa, ya cewa wani, sau uku ina yin mafarki ana ce min tona waje kaza akwai kuɗi, ce amma fa ban tona saboda ina tunanin hayaniyar mafarki ce. Shi ma ɗayan sai ce masa, eh, ba mamaki haka ne, ba mamaki haka ne, ta yiwu ashe shi wancan duniya ta yi masa dukan tsiya, yanzu yana buƙatar abin da zai samu ya ɗan. Wancan na tafiya, sai ku ya ɗauko kayan aiki, ya zo ya duƙufa ya fara tona Ƙofar ɗakin ko ƙofar bukkan ɗan uwansa. Yana cikin tonawa kawai sai ya fara hango alamar kuɗi. Sanda ya tono kuɗin, shi kuma wancan ya yi mantuwa, sai ya juyo. Yana dawowa sai ya tarar da wannan ya fasa masa ƙofar bukka kuma ya ciro kuɗi ga su nan. To sai fuqaha suke cewa wannan kuɗin na waye? Na wanda ya tona ramin ne ko na wanda ya mafarki ne? To ban sani ba kowace irin ansa za mu samu a nan. Na wanda ya mafarki ne, na wanda ya tono ne? Iktalafal ulama. Mai tonowa za a biya shi ladan tonowa. Aha, shikenan. Na malam, na wanda ya tono ne. Me yasa? Ba fa shi yayi mafarkin ba. Na man sabaqa fa huwa ahqqu biha min ghairi. Kwarai da gaske, wannan ka'ida ce mai kyau. Suna cewa duk wanda, haka malaman usul suke faɗa, duk wanda ya riga zuwa wani abu wanda yake na mubahi, to shi ya fi cancanta da wannan abun koma bayan waninsa. Alal misali, mota da bayan Allah suke shiga, a ce to mutum biyu ɗin nan ku yafe ni, ko a ce to mutum biyu a gaba, wannan nan, wannan nan, sun matsa juna. To sai aka ɗauki mutum ɗaya, ana zuwa wani ma ya tare motar, ina nufin gaban mota kenan. To da wannan ya zo zai shiga, wa yake da haƙƙin? Shi na ciki ne zai sauko wannan ya shiga, ko ku a'a na cikin ne zai matsa, shi wannan da ya zo ƙarshe shi zai zauna a bakin ƙofa? Na ciki ne zai matsa. Me yasa? Saboda shi ya riga zuwa, don haka shi ne zai matsa, sai ya sauko. Saboda me? Saboda shi ya riga, kuma a nan yake a zaune. Yanzu dalilin da ya sa zai matsa saboda zuwan wancan ne. Inda ba wancan, ƙara buɗawa zai yi sosai a gaban motar. Wallahu alam. To wannan misalin naku yayi bisa ga wannan ka'idar, duk wanda ya riga zuwa ga wani abu haka babu laifi. To amma yanzu a motocin kasuwa zaka sauka ka ce wani ya shiga, kaga nan saboda matsalar tsaro da sauransu, ta yi wannan shi yasa za a aje ka'idar a nan. Amma inda babu wannan, to kai tsaye wanda ya riga zuwa shi zai ɗauka. To wannan ka'idar da shi malamin can ya ambata kenan. To yanzu mun sallama cewa kuɗi na wanda ya tono ne ko kwa na wanda ya mafarki ne? Wannan ka'idar da ya ambata yaya?
Idan ka'idar shi ne na wanda ya
To malam ya ce in ka'idar shi ne na wanda ya tono ne.
Shi ya aiki kuma shi ya gaskata.
Shi ya aikin, shi ya gasganta labarin. To kusan kamar kun saki gabar da nake dalilin da yasa na ambaci mas'ala. Abubuwa guda biyu ne: niyyarka da kuma gaskiyar nufinka. Shi wancan da ya mafarkin bai kulla niyya a ransa cewa zai yi ba, in ma ya kulla niyya bai yi ba. Shi kuma wannan ya kulla niyya kuma ya yi aiki. Allah ta'ala kuma cewa innal ladhina amanu wa amilu salihati, ga imani ga aiki. Ko lahira idan aka je, wane yana da imani amma fa aikinsa kaɗan ne, wancan da aikinsa yake mai kyau mai yawa shi za a gabatar. To da wannan suka ce to wancan za a ba wa saboda niyyarsa. Don haka kai ma a babin ciyarwa da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi don Allah, ka yi ƙoƙari ka bayar don Allah. Kuna da labarin wancan hadisi da Imam Bukhari har da Muslim duk sun rawaici hadisin, sai dai da ɗan bambanci haka a matanin, na mutumin nan mashhurin hadisi da ya ce zai yi sadaka da daddare, wanda ya fitar da dukiyarsa cikin dare, yana tafe ya ga wata baiwa Allah ga ta nan hajaran majaran, ya ɗau dukiyar ya bata. Da ya bata dukiyar, ya yi ne a ɓoye don kada mutane su gan shi, kada a ce wane mai kaza ne, mai kaza ne, shi yasa ya fita da daddaren ya bayar. Ashe wannan mata karuwa ce. Aka zo aka yi ta surutu, an ba wa karuwa zakka, an ba wa karuwa kaza. Labari ya zo masa, mutane ka san akwai wanda su suna nan 'yan neman kaɗan, duk mu duk muna zaune ba a ba mu ba, an je an ba wance, an yi kaza, an yi kaza da sauransu. Da labari ya dawo masa ya ce ina yi wa Allah godiya, amma kuma zan sake fitar da wata zakkar.
Ko sadakar. Ya ɗau wannan dukiyar ya sake fitar da ita da daddare. Kaga nan in ya ga mace ba zai bata ba, sai ya ga wani mutum ya ɗauka ya bashi, shi ma a ɓoye ya silale ya kama hanya ya koma gida. Ashe mutumin ya gane shi, shi ma dai an kuma, domin in waccan ta fito zina, shi kuma wannan ɓarawo ne, yana ta auna katangun mutane ya ga wacce ce mafi sauƙi ya shiga ya musu aika aika. To kuma gashi an bashi. Labari ya dawo, dan idan ya je unguwarsu da irin wa'annan kuɗaɗen za a ce sato su. To tunda ya san wanda ya bashi, sai ya ce wane ne ya bashi, dan ya kuɓuta daga zargi. To haka aka yi. Na uku ya sake cewa zai sake fita ya ba da dukiya. Kaga in ba dan ikhlasi da jin cewa za a yi dan Allah, Allah ya karɓa ba, da daga yi ɗayan nan za a ce shikenan an haƙura. Amma haka ya sake fita ya bayar. Dan kuma ya je ba wani attajiri, tunda kana iya ganin mutum ashe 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 zai iya sayan ƙauyukan garinku da sauransu, Allah ya kiyaye. To sai ya gan shi a wani yanayi haka, ashe da ya bashi wannan kuɗaɗen shi kuma alajin kuɗi ne, wasu na cewa ma ya ma fi shi wadata. To shine da labari ya dawo aka ce dukkanin wannan zakkar tasa ko sadakar duka ta yi. Me yasa? Albikandi Allah ya masa rahama ya ce saboda niyyarsa ya yi dan Allah da ikhlasi. Sannan wannan da aka bawa tana iya yiwa talauci ne dame ta, to wataƙila yanzu ta samu jari ta daina yin zina kenan. Wancan kuma wataƙila rashin aiki ne, yanzu ya samu jari ya daina. To mai kuɗi fa shi kuma ta yiwu baya cirewa ya bayar sosai, to ga wanda bai kai shi ba ya bayar, kaga shi ma sai ya gyara. Gaba ƙarshe a nan shine akwai maganar sallolin dare da ake yi. Bayan Allah ana buƙatar nan ma ko bayan ciyarwa. Na ji malam ya ambaci maganar wasu da suke zuwa za su ba da abinci a yi ta ɗaukan hoto ko bidiyo. Me kake buƙata da wani? Ina kake so ka kai? Me manufarka tattare da yin haka? Inda a ce wasu jama'a ne suka baka damar cewa a ciyar, kuma ya zamto akwai burbushin zargi akan cewa an ba wa wani bai ciyar ba, don haka kai ma watakila so suke su ga tasirin abin da suka bayar. To wannan idan ka ɗauka babu matsala, su kai ka nuna musu abin da suka yi. Kai yanzu dama ba yunƙurin ka ba ne, na wasu ne, sai ka ɗauka kai musu, ka tura musu dan su gani su san inda dukiyarsu ta shiga. Amma idan kai ne a matsayinka na wanda zaka cire ka bayar, zaka ciyar, zaka yi kaza, to dan me zaka yi wannan? Magabatan mu ɓoye ibadansu suke yi. Malam Muhammad bin Wasi Allah ya masa rahama ya ce akwai wasu daga cikin magabata, ya ce sai mutum ya kwanta cikin dare ga matarsa su haɗa filo ɗaya, ya ce yana kwance sai ya jiƙa filansa da ƙwalla da kuka na tsoron Allah, amma matarsa bata san a wani hali yake ciki ba, bata san wani hali yake ciki ba. Kaga kenan ba kuka ne na haka kamar yadda wasu suke ba. Ka gani? Dan haka za ka yi ƙoƙarin ɓoye abin, kuka ne na abin tsoron Allah ya taɓa zuciyar, zuciyar ce take cikin yanayi, idanu kuma suna ta tumbuɗin ƙwalla. Allah ta'ala yana son irin wannan kukan. To ka yi ƙoƙari aikinka ya zama haka. Sannan kada ka ruɗu da masu cewa ai kawai in kai tarawihi je kai baccinka. A'a, wannan mausimi ne na ayyukan alkhairi, ka yi aiki tuƙuru, ka yi ibada da gaske. Imam al-Qahtani yana cewa adimi siyama ma al-qiyami ta'abbudan fakilahuma amran maqbul maqrunani qum fi duja watli al-kitaba wa la tanam illa ka nawmati ha'irin wal hani ala rubbama ta'ti al-maniyatu baghtatan atusaqu min furshin ila al-akfani. Yace ya habbaza inani min ghasaq, habbaza inani fi ghasaq ad-duja min khashyati ar-rahmani bakiyatan. Yace ka hada sallar dare da azumi, ka hada sallar dare da azumi, dan ababe ne guda biyu da aka hada su waje guda. To kai ma ka yi ƙoƙari ka hada su, ka kuma roki Allah ta'ala ya karɓa maka. Allah ta'ala dai cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓa ne daga masu jin tsoron Allah. Kai sai ka gani kana cikin masu jin tsoron Allah ko baka ciki. Yaya ayyukan ka suke? Dan Allah kake ko dan ayaba? Dan Allah kake ko dan a ce kai ne wani ko wani ko wani ko wani? Yi ƙoƙari ka kyautata ayyukanka, ka yi da gaske. Haka wajen karatun Alƙur'ani, ka karanta iya inda ka sani, inda ka iya. Kar ka zo ka yi ta kana ta karatu ka fitinu wasu da karatun, kai baka yi daidai ba, watakila ma a rubuta maka zunubi dan ka ƙi ka koya yadda ake buƙata. Amma wajen da ka iya ka tabbatar ka yi, ko da a babin karatun allo ne a matakin farko, ka ɗau wajen ka maimaita, ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka roƙi Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah kai mana muwafaka, Allah ka datar da mu, Allah ka sanya abun a cikin mizanin kyawun ayyuka. Allah ta'ala muke roƙo ya nuna mana wannan wata na Ramadana lafiya, kuma ya azarta mu yin ibada da gaske. Allah ka azarta mu ikhlasi na gaske. Allah ta'ala ka cire ka san shedan daga cikin ayyukan mu. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka dan girman zatinka da buwayarka, dukkanin masu buƙatu Allah ka biya kowa buƙatarsa ta alkhairi. Abinda aka ji na daidai Allah ne ya waffaqar, na kuskure kuma daga gare ni ne. Allah ta'ala ya yafe mana. Aktafi bi hadzal qadar wa bi hadzal qadari kifaya insha Allah, wa jazakumullahu khaira, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ta'ala ya saka wa Sheikh da alkhairi, ya kuma ba mu dama da iko na yin aiki da wayannan gwalagwalan nasihohi ko kalmomi da aka tunatar da mu. Allah ta'ala ya sa duk abin da za mu aikata na ayyuka na ibada mu yi domin neman yardarsa, ba domin yabon wasu da muke nema ko wani abin duniya ba. Daga ƙarshe, saboda yanayin lokaci, muna godiya ga Sheikh a madadin limamai da kuma malamai na wannan masallaci da kuma shugabanni. In kwamin Alaramma za ku yi bayani kuma. A madadin wato malamai da kuma limamai na wannan masallaci da kuma jagorori na masallaci, muna mika godiya ƙwarai da gaske ga malam. Muna yi mishi addu'a Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Yan uwa da suka zo daga wajaje daban-daban, ina ganin fuskokinsu, Allah ta'ala ya maida su lafiya. Allah ta'ala kuma ya sa wannan karatu ya zauna a cikin zukatanmu, ya zama hujja a gare mu ba a kanmu ba. Daga ƙarshe muna sanar da yan uwa musulmi cewa insha Allah ta'ala gobe ranar Lahadi muna da wata muhadara din da za mu yi a masallacin Juma'a na Garki. Da haka muna gayyatar yan uwa wayanda suke da dama na halarta. Akwai bako da za mu yi daga Annur insha Allah ta'ala, kuma za a yi magana akan maudu'i da yake wato haskaka yadda wato musulmi za su yi ayyukan ibada a cikin Ramadan, musamman harshe, wato igtinamul awqat bi ibadatil lisan fi shahri Ramadan, wanda yana da alaka da karatun Alqur'ani, addu'o'i, azkar, tsare harshenka daga aibata wasu ko gibar su ko cin naman su da sauran abin da ya kama da wannan. Allah ta'ala ya nuna mana lokacin. Allah ta'ala ya biya mana bukatocin mu na alkhairi. Wallahu ta'ala alam bisawabi wa ilayhi marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.